Maganar da wani tsohon sarki yayi, wani tsohon sarki daga cikin sarakunan ƙasar nan ya taɓa faɗa kuma ya sake maimaitawa kwanan nan, wata gidan jarida ta yi fira da shi. Ina ganin ko shi ce ta aure ko menene, wasiya yake cewa ishi idan mijinta ya mare ta tarama. An gane? Sannan shi wannan yana jingina kansa zuwa ga ilimi da addini. A ni dai ban kira suna ba, wani tsohon sarki ne. An gane? To shi wannan sarki ya ji tsoron Allah. Wannan abin da ya yi, abin da ya kamata a matsayinsa na shugaba, don girman Allah, yadda za ta tafi gidan miji kana mata wasiya, kana uba ko shugaba, ka ce idan mijinta ya mare ta tarama, to me kake tsammanin zai biyo na matsaloli a rayuwar auren? Eh, su matan su ya kamata a faɗa musu su abin da ya kamata farko. A tsari ne na addini muka watsar da shi. Yanzu shi fa yana daga cikin matsalar shi wannan tsohon sarkin. A kwanaki can da ake ɗiban yaranmu daga nan yankin, cewa ma yi laifin mutanenmu ne. In aka ɗaukan makaɗa ba bisa ga saninka ba, shi sai ya ma hukunta ka. A daidai lokacin da ta zo ta bayyana kuma ana ɗiban 'ya'yan namu, in an kama waɗanda suka shi bai tsawa sai an hukunta su bai. Saboda haka wannan sarki da ya jingina kansa zuwa ga ilimi, ya ji tsoron Allah a matsayinsa na shugaba, saboda abin da ya sa ko wannan ƙofar za ta jefa mata zuwa ga mugun haɗari. Saboda kun san dalili, a tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na aure wajen zamantakewa, ko cikin kaso 100, 80 idan ka ga alaƙa ta aure ta haɗa, to mazan sun girmi mata, sun fi su shekaru, sun fi su ƙarfi a jika, saboda ƙa'idar da Allah ya sa, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Mata ne kana iya ganin su su huɗu a mota ɗaya suna tafiya, wata na tuƙi. Dan ni na gani da idona, amma tayar mota ta yi faci, suka haɗu su huɗu suka kasa kwance noti ƙwaya ɗaya. Wallahi sai ga wani yaro matashi yana zuwa ya ga me ya faru ne, ai taya ce ta yi faci. Ya ɗauko su fana ƙatƙat ya kwance, ya ɗaga motar, ya cire tayin, ya sa musu ya abin nan. Gashi fa su huɗu, eh, sun huɗu sun haɗu an kasa kwance noci ƙwaya ɗaya. To irin wannan mai irin wannan tsarin halittar da sai ka ce in ta tafi zaman aure da shi kuma mai irin wannan tsarin halittar, kai da ganin namiji ka san dama Allah ya yi shi duniya da nan ya tari bala'i, shi yasa aka yi shi wani katako katako, wani rodi rodi. To sai ka ce ma yarka, ko kana shugaba kana wasiya, wai in ta je gidan miji, idan miji ya mare ta tarama. Dan Allah, an saka rayuwarta cikin haɗari ko ba saka ba? Abin da ya kamata a yi, abu matakan da karama a kai zuwa ga mari. Me yake haifar da marin? To a ɗauki wani mataki ne za a kai kafin a ce maka an kai ga namiji ya ɗaga hannu imari matarsa, ai abubuwa sun lalace. To abin da zai bayu zuwa ga wannan ma shi ya kamata a yi a kauce mai, a magance mai a zamantakewar aure. Kaso 10 ne 15 ake yin aure kaga da mace da namiji shekarunsu ɗaya. Sannan kaso 5 ne ake yin aure kaga mace ta girma namiji ana zaman aure. Kuma ku je ku bincika wannan assignment ɗin da ba ku, mafi yawancin maza da suke aure da mata, nadir ne ake samu kaga namiji yana aure da mace, mace ta fi shi ƙarfi. Amma mun usami da ka samu tsarin da Allah ya ba haka ba ne. So sai ka ce in an mari mace ta yi me? Wannan gitta matan ne zuwa ga haɗari. Su kuma matan, wasiyar da za a yi musu, mun sha faɗa, mun ce ɗaya daga cikin kurakuran da mata suka yi, da kuma su irin waɗannan da suka ce suna da alaƙa da addini, amma asalin rayuwar wasu mutane ta fi musu tasiri sama da alaƙa da wa? Eh, ya je ya bincika a rayuwar annaba a zamaninsa, an taɓa samun wani ya mari matarsa ko ba a samu ba? Idan an taɓa samu, annabi cewa ya arama? Eh, a wannan tunda shi mai karatu ne zai bincika, tunda shi malami ne. An taɓa samu? In an taɓa samu, annabi cewa arama?
Ko wani mataki yake ɗauka na gyara yadda za al'umma ta gyaru. Ga hadisi nan, manzo Allah ya ce la tadribu ima Allah, ya kakku da mata bayan Allah. Shikenan ana sa wannan dokar, sai na Umar ya zo ya ce ya Rasulullahi, za'irnan nisa ala za'irnan nisa, mata fa tun daga sanda ka sa doka kaɗe wallahi taka hayi suke, kowace mata yadda ta ga dama haka take akan mijinta. To shine farakasa Rasulullahi, sai manzon Allah ya rangwame fi darbihinna. Ashe wannan ƙofar da annabi ya buɗe shi kenan. A wannan daren ashe akwai da yawa waɗanda suna kula da abin da matan suke musu, abin da ya musu birki maganar annabi ce. To ana yin wannan rangwamen, sai ga mata sama da 70 sun zo gidan annabi, kowace da matsala. Da aka samu wannan problem ɗin da suka zo gidan annabi, annabi cewa kowace mace ta koma gidan mijinta ta rama. Tara su yi musu wa'azi, yi musu nasiha, ya nuna ba haka ake ba. Abinda manzon Allah ya ɗauka kenan. To kai ya zaka zo ka ce duk wacce mijinta imare ta tarama? Mata babban abin da ya kamata su yi, na sha faɗa musu a gurin karatunsu, shine ɗaya daga cikin kurakuran da mata da yawa suka yanzu, su auri mazaje sannan suna jiran mazajen su za su kula da su. Na faɗa musu na ce shi namiji fa bai kula da kowa, kula ake da shi. In ba su gane karatun ba sai mai musu karatun a buɗa. Kun gane? Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake aure da Nana Khadija, tsakanin ku da Allah wa ke kula da wani? Kulan ne yasa aiko garan da wahayi ya fara sauka, da ya dawo gida ya ce ya ga wani abu bai san komai ba, ta lulluɓe shi. Ai nan take ta ce masa wallahi kalla la yukhzika Allahu abada, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba, saboda kana sadar da zumunci, kana yin kaza, kana yin kaza. Neman solution din ne ma yasa ta ɗauke ta ce bari ta tafi da shi wajen Warqata bin Nawfal saboda neman solution. Duk dan saboda mai saboda kula da annabi ta yadda ya shigo daga waje da matsala, ita bai kamata ta ƙara mai matsala a ina ba, a gida. To sai yanzu mata sai suka zauna, kowace mace wai ta dawo wai tana jiran wai namiji shi zai kula da ita. Idan kana so mu gane haka, nan gurin dukkan mu akwai magidanta. Dan Allah, idan kana da mace, kana da 'ya'ya, kuma 'ya'yan ku maza ne, dan Allah kai a matsayin ka na uba kai kake kula da su ko uwace ke kula da su? Eh, wacce ke me? Wacce ke kula da su? Saboda wani aikinsa zai iya zaman to bai magari sai bayan kwana 7 zai dawo. Wani aikinsa bai magari sai bayan wata 1 yake dawo wajen wa? Wajen iyalan. To in ka fara daga nan za ka fahimci cewa ita uwa ita ke kula da 'ya'yan a karan farko. To irin kulawar da uwa ce wa ɗanta namiji sanda ya taso, shi yasa ai zaka ga uwa lokacin da yaro ya taso yana ƙarami is normal, tana iya mai wanka da abin da ya shafe shi ya shafi rayuwarsa, babu wani abu wanda yake haram a gurinta saboda ɗa ne. Ta akwai shekarun da zai kai ita ta gama nata, waye zai ɗora daga nan? Mata. Wannan yasa za ku ga idan namiji ya girma, idan ba babu lalura ba, akwai yanayin da in ya bayyana gare ta abu ya lalace, amma wannan yanayin yana iya bayyana ga matarsa ba komai. To irin kulawar da ya samu ga uwar shi lokacin yana ƙarami, irin wannan fa kulawan ake so ya samu ga matarsa lokacin da ta zo ta ɗora daga aikin inda uwar ta tsaya. To sai suka koma matan kowace ta kwanciyarta, wai tana jiran wai namiji ne zai yi mai. An gane? Na rantse musu da Allah matan ina ba su garanti, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk matar da ta kula da mijinta irin kulawar da uwa ta wa ɗanta sanda ya taso, wallahi sai ta samu jin kai da tausayi a gurin shi irin wacce uwa ke ma ɗanta. Amma sun abin nan kowace ta zauna tana jiran wai namiji shi zai kula da ita. Wani ya fita da safe bai dawo ba sai dare, da ya fitar baki san da wa da ya ci karo ba. Wani ma sanda suka rabu da wani fada aka yi, shine last ƙarshen sa ya dawo. Maimakon yana shigowa gida mace ta fara karanta yanayin ya miji ya shigo, ya za ta entertainment ɗin shi, in ya shigo da matsala ne ya za ta kawar da wa. Wani zai shigo da kaya rigi-rigi, yana ga kaya tana cewa aje can, ba ma wai ta karɓi kayan ba. To in an yi rashin sa'a dama da wani bala'in ya shigo daga waje, tana hawan shi ba daidai ba, to yanzu sai bala'in wancan ya komawa. Wannan yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa.
Su wa'annan su ne shawarwarin da ya kamata shugabanni irin shi su ɗora mata, amma ba zai ba da lasisin cewa wai mace idan mijinta da ke ta tarama ba. Wannan kai su zai yabar wannan abin da ya faɗa wa mata ba kuɗi ba sunansa kutsuba. Kutsuba ya yi musu ba kuɗi ba. In sun ji shikenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saƙon yana kyau.